Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha tamu mai farin jini mai suna Action Hausa TV. A yau ma ta kawo muku sabon labari fili wanda yake ɗauke da al'ajabi, kasancewar ba a taɓa yin irin hakan ba. Mun samu labari cewar gwamnatin jihar Kano ta dakatar da fim ɗin nan mai farin jini, wato Kwana 90, da kuma Gidan Badamasi, wannan fim ɗin na barkwanci. Ta bakin shugaban ƙungiyar tace fina-finai na Abba Afakallah. Abin da ya rubuta a jikin takardar mai ɗauke da kwanan wata 7 ga watan 4 shekara ta 2020 cewar gwamnatin jihar Kano ta dakatar da haska wannan fim ɗin da ake yi na Kwana 90 da kuma Gidan Badamasi, wannan fim ɗin na barkwanci. Kasancewar daman mutane suna maganar wannan fim ya taɓo wasu gurare daban wanda yake na gwamnati ne, suna maganar akwai wasu ayyuka da ake yi, gwamnati ce take yin wasu ayyukan. Sabida haka wasu ma suke tunanin wannan dalilin ne ya sa aka dakatar da su. Sai dai ita hukumar tace fina-finai ta magantu inda take cewa shi wannan fim ɗin da ake haskawa Kwana 90 da shi da Gidan Badamasi, ai daman dokar jihar Kano ce cewar duk fim ɗin da za a yi, in an yi shi an gama, za a duba shi, a tace shi, a tabbatar da a'a ya yi, in ya yi, ya yi daidai da al'adun Bahaushe da ɗabi'arsa, to kuma za a bar shi ya shiga gari. Suna maganar duk wannan fina-finan da ake yi, su gabaki ɗayansu ba wanda wannan hukuma ta ɗab'i ta tace fina-finai ta taɓa tace shi. Sabida haka ta dakatar da wannan. An yi magana da ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan TV na Arewa 24 cewar ya yake gani game da wannan abu da yake faruwa na dakatar da Kwana 90. Ya ce shi ba yi da bakin magana, hukumar gidan TV ce take da bakin maganar da za ta iya magantuwa a wannan tsarin. Sabida haka an yi magana da hukumar gidan inda suka ce su tukunna ba abin da za su ce game da hakan. Sai kuma ra'ayin mutane a cikin gari, inda wasu da yawa suke cewa to ai wannan dalilin da ya sa aka tsaida su shine kawai abubuwa ne wanda aka yi wanda yake ya yi daidai da na gwamnati da mutanen yanzu wa'inda ba sa so a faɗa. Sai dai kuma wasu suna magana kan yanda aka samu wata tangarɗa a wannan shooting ɗin Kwana 90 ɗin da aka yi, kasancewar an ga wata da wasu garɗa-garɗan samari su su uku, inda suka cakumo ta daga cikin adaidaita sahu suka fito da ita, suke ƙoƙarin cewar ta ba su waya a cikin shooting ɗin fim ɗin da ake, tana cewa ita ba za ta bayar ba, sun riƙe hannunta hagu da dama, sun jingina ta da jikin adaidaita sahu sun matse, inda wannan abun ba a taɓa ganin shi ba a wannan tsarin na shooting ɗin wasan Hausa. Sai kuma inda aka zo wani supermarket inda ake siyan kayayyakin sawa, saurayi da budurwa, nan ma aka samu saurayin ya ce da ɗaya budurwar ta tafi ta ba shi waje, sabida haka mai gadi zo ka janye ta, inda aka samu shi ma mai gadin hannu biyu-biyu ya daƙume ta ya ja ta yi waje da ita. Wasu suna maganar waƴannan dalilan ne suka sa ƙungiyar ɗab'i, wato ƙungiyar tace fina-finai ta jihar Kano, ta ce to lallai duk ta dakatar da wannan sai an zo sun cika ƙa'idoji, an tantance waƴannan fina-finan sannan su dinga fita cikin jama'a. Wannan fim dai kowa ya sani na Kwana 90 ya ja hankalin mutane a cikin duniya, musamman ma a arewacin Najeriya, inda Hausawa suka fi yawan kallonsa.
Da sauran sassa a cikin duniya. Wanda fim ne wanda yake ɗauke da wasu abubuwa da ake yi a zamanin yanzu wanda yake ya shige wa mutane duhu. Wani abun ana yin sa hukumomi duk ba su kula da abun ba, kuma abun ya zama wa mutane jiki. Inda wannan Arewa 24 ta ɗauko wannan abubuwan da ake yi ta saka shi wanda ya yi daidai da zamani da kuma abin da ake yi a ciki. Sai kuma fim ɗin Badamasi, inda aka tara mutane da yawa masu ƙoƙarin barkwanci da ba da dariya, wanda darakta Falalu E. Ɗorayi shi yake gudanar da wannan shirin, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin shirye-shiryen guda biyu da aka dakatar, inda mutane da yawa suke ta cewa wannan fim ɗin fa yana matuƙar burge su, kasancewar in ka kalle shi za ka ga ya baka dariya, ka samu nishaɗi irin abin da kake so. Sabida haka ku biyo mu don ci gaba da jin irin wannan labarai.
Ka danna subscribe don ganin shirye-shiryenmu sababbi a kan lokaci.